Assalamu alaikum warahmatullah, barka da warhaka. Sunana Muhyiddin daga channel ɗin 3D MHD. Kai tsaye a cikin bidiyon namu, in ka duba kan screen ɗinmu, za ga wato na sa maka tambarin Blogger, ƙasa kuma na rubuta yoursite.com, sannan ne maka kibiya zuwa Google AdSense kenan. Wato kai tsaye a bayanin mu na yau da zamu yi, wato zamu nuna maka yadda zaka yi connecting ɗin website ɗinka da Google AdSense. To amma wani irin website zamu yi magana akai? Wato website ɗin da maka magana akai wato shine Blogger website kenan, yadda zaka connecting ɗin shi da Google AdSense. So da yafi kowanne sauƙin connecting da Google AdSense kenan. To kai tsaye ka biyo zuwa cikin bidiyon, amma kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon, zan ɗan muku wani takaitaccen bayani akan menene Google AdSense. Google AdSense ya kasance shine cibiyar talla ta duniya, ko na ce yana ɗaya daga cikin wato jigajigan website da suke sa talla a cikin website ɗin mutum su dinga biyan sa. Kuma suna biyan mutum ne wato ta hanyar banki kenan, za su sama kuɗin ka a cikin account ɗinka in dai yayi reaching ɗin abin da ake buƙata kenan. To amma kuma a cikin bidiyon namu za mu yi muku bayani akan ya za ka haɗa shi da Google AdSense. In kuma sannan baka san yacce ake buɗe Google AdSense ba a baya, to insha Allah wannan bidiyon ga link na description, wato na sa maka ne yacce zaka buɗe Google AdSense account kenan. Kai tsaye zaka je kalli bidiyon, za ka ga yacce zaka buɗe Google AdSense account. Wannan kuma muna magana akan masu Google AdSense account. In kana da Google AdSense account, wato wannan zai baka dama kai tsaye wato kai connecting ɗin Blogger site ɗinka kenan da Google AdSense account. To kai tsaye ka biyo zuwa cikin bidiyon, amma in kai baƙo ne wannan channel ɗin tamu, ka daure ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawa, yace da mun ɗora sabon bidiyo zaka sani. Kuma sannan kada ka manta ka danna alamar like, wato bidiyon yama, kuma sannan ka danna alamar share, kuma sannan kana damar da zaka yi sharhi, wato comment kenan, akan abin da shafi bidiyon kuma abin da bai shafi bidiyon ba gaba ɗaya. Yau wato kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon namu, zan ɗan yi maka wani bayani akan wani takaitaccen abu. Wato ya kasance cewa yanzu Gmail ɗin da muka buɗe AdSense ɗinmu daban da kuma Gmail ɗin da muka buɗe wato wannan Blogger website ɗinmu daban. To kada abin ya baka mamaki ko kuma abin kai tunanin cewa ba zai yi kai connecting ɗin shi da Google AdSense ba. So da ka samu saɓanin Gmail daban daban daban, wato Gmail ɗin da ka buɗe AdSense da shi daban, kuma Gmail ɗin da ka buɗe Blogger website ɗinka daban. To wannan ba shi da matsala, kai tsaye za mu nuna maka yacce za ka yi kenan wato kai connecting ɗin shi. To yanzu ka duba kan screen ɗinmu, za ga wato ba ainihin website ɗin bane na baya, wannan website ɗin za ka sunan shi FS file kenan. So da wannan yayi reaching ɗin post ɗin da muke buƙata kenan. To insha Allah za mu yi connecting ɗin shi da Google AdSense kenan. Kuma sannan nan ga wajen nawa kai za ka yi connecting ɗin shi wato da AdSense ba tare da wato mai Gmail ɗaya kenan kai tsaye. Yanzu abin da za mu yi yanzu kai tsaye, wato za mu tafi zuwa in ka duba gurin anin, za ga yana maka kana buƙatar kai creating ɗin wato Google AdSense account kenan. Domin yanzu tunda muna da shi, za mu je wato zuwa ɗayan Gmail ɗin mu kenan mu login. So dokar Google AdSense ba su yarda da account guda biyu ba, dukkan mutum ɗaya wato zai kasance account ɗaya ne kenan. In ka duba za ga Gmail ɗin da muka yi maka marking daban da kuma Gmail ɗin da muka buɗe Google AdSense ɗin mu daban. To yanzu kai tsaye bari mu je wato mu login zuwa cikin Google AdSense ɗin mu kenan. To ga yanzu wato za mu shigar da adsense.com kenan. In ka shigar da adsense.com, dama already in kana da account, kai tsaye kawai zai nuna maka /account/something da za ga ya nuna maka ID naka na wato wannan wato account ɗinka kenan. Kai tsaye zai ma login. Dama Google AdSense baya buƙatar wato shigar da password ɗin ka tashi login, kawai za ka yi amfani da Gmail ɗinka ne kenan. Kuma yanzu kaga wato yana mana loading kenan. Yau wato kaga wato yanzu account ɗinmu successful yayi login. In ka duba za ka ga wato account ɗinmu na Google AdSense ya kasance shi ma sun sa "we are working", wato suna aiki akan wato wannan Google AdSense account ɗin kenan. Har yanzu suna kan review ɗin shi, wato ba mu reaching ɗin abin da ake buƙata ba kenan har yanzu. To amma wannan ba zai hana kai adding ɗin site ɗinka a cikin Google AdSense ba, shi ma zai kasance review ne shi ma site ɗin har zuwa lokacin da suka yi wato accepting ɗin wannan site ɗin naka, baka da matsala. Yanzu abin da zamu yi na gaba, wato zamu je zuwa kan wato site kenan. Ga inda aka sa site kenan. Yanzu in baka je kan inda aka sa site, to yawa zamu jira ya mana loading. Kaga yanzu wato site ya mana loading, ga inda sama aka sa add site ɗin nan kenan. Google AdSense zai baka dama ko different Gmail ne ka sa site fiye da guda 10 ko 20 ma, da adadin da kake buƙata zai samar kenan, zai baka dama ka sa kenan. Sai za mu shigar da wato address ɗin mu, amma kada ka manta kada ka sa www ko y. Duba ga yanzu abin da muka shigar kai tsaye fsfiles, fsfiles.ml kai tsaye muka shigar da shi, wato babu buƙatar wani https:/www babu wannan. Sai ka danna save and continue kenan. Kaga yanzu wato Ya nuna cewa site ɗin mai adding, sai ka danna request review ɗin nan kenan. Kaga wato suna ɗan yi maka ɗan takaitaccen bayani akan site ɗinka kenan. To yanzu sai ka danna request review. In ka danna request review, wato zaka shigar da za su anan za su baka code da zaka je kai paste a cikin wato website ɗinka kenan. Yanzu bari mu shiga request review kenan. Kaga ƙasa ga inda aka sa set up ADS, wato zaka saita ADS ɗinka kenan. Kaga yanzu wato yana detecting ɗin website ɗin, wato yana searching ɗin website ɗin mu, zai nuna mana adadin talla nawa zai iya sa a cikin duk page ɗaya na website ɗin mu kenan. To misali yanzu bari mu je zuwa, kaga yana mana loading, sai kunna, kada ka manta ka kunna wannan auto ADS ɗin kenan. Kaga yanzu in ka duba za ga wato a tsarin zubin Android phone kenan, wato zai sa talla guda biyu a cikin website ɗin kenan. In saka talla guda biyu a cikin website ɗin mu, kwata nan za mu samu da shi kenan. To in ka duba sama za ga inda aka sa, inda ya wani ja, inda ya sa get code kenan. To bari mu nuna maka akan kwamfuta kenan. Shi kaga yanzu akan wato tsarin laptop kenan, kai searching ɗin website ɗin mu, wato kaga abin da yasa zai sa talla guda biyu kenan. To kada ka damu da wancan jan da na sama, za mu nuna maka yadda zaka yi kuma ka je ka saka shi a cikin website ɗinka kenan na Blogger mai difference Gmail kenan. Wato Gmail ɗin da ya kasance daban, Gmail ɗin da ka buɗe Blogger account ɗinka daban, da kuma Gmail ɗin da ka buɗe Google AdSense daban kenan. To yanzu za mu tafi wato zuwa sama mu danna inda aka sa get code kenan. Wato ga yanzu ya bamu code kenan kai tsaye, wato sai mu copy ɗin wannan code ɗin da ya bamu, za mu je mu shigar da shi a cikin HTML na website ɗin mu kenan. Kaga yanzu mun yi copy, to sai mu koma zuwa Gmail ɗin, mu koma zuwa wato website ɗin mu kenan. Kaga yanzu wato mun koma zuwa cikin website ɗin mu, sai mu tafi zuwa inda aka sa theme kenan. Inda aka sa theme kenan za mu tafi mu kenan. To muka je inda aka sa theme ɗin website ɗin mu, sai ka taɓa wato ga ta kibiya ne take nuna ƙasa. Wato in ka taɓa wannan, sai ka taɓa inda gashi an sa edit HTML kenan. Kaga yanzu zai buɗe mana HTML ɗin mu, kaga yana mana loading, amma a gurin nan zan ɗan yi zooming dan kalla da kyau kaga yadda ake sawa. Kaga yanzu wato zaka duba, kaga inda aka sa head ɗin nan kenan. Bari za ka arrow na zai kai kan gurin kenan. Inda aka sa head, to a nan gurin zaka je ka saka. Misali kaga yanzu, kaga sai ka danna, wato sai ka bada space, ba a gaban shi zaka saka ba, wato ya zama da cewa yana next layi kenan, layi na ƙasan shi, sai ka danna paste na wannan code ɗin. A yanzu mun yi paste ɗin code ɗin mu a cikin HTML ɗin mu, sai ka danna save. Wato kaga yanzu yana processing, yana saving completely. Shikenan, za ga wato zai nuna maka, ga wato update successful kenan, wato yayi saving ɗin wannan HTML ɗin kenan. Yanzu abin da zamu yi na gaba, wato zamu yi back kenan, mu fito daga cikin wannan HTML ɗin namu, saboda ba a so wani yayi da code ɗin HTML ɗin website ɗin kai losing ɗin shi. Yanzu abin da zamu yi, zamu koma zuwa cikin wato Google AdSense account ɗin mu kenan. Bacin kai copy, sai ka zo ka danna done kenan. To kana danna done, wato aka successful, ka shigar da code ɗin kenan. Yanzu abin da zamu yi na gaba, make sure dai ka tabbata gurin da aka sa auto ADS ɗin nan ka kunna shi kenan. Gashi nan a right, a ɓangaren hannun daman ka da sama kenan. Ka danna, wato sai ka danna apply site, apply site kenan. To kada ka taɓa wani abu ko nan, ka danna wato save kenan, ma'ana kai saving ɗin shi kenan, kai adding ɗin shi zuwa cikin site ɗinka kenan. Yanzu to gashi yana yin loading kenan. To in ka duba za ga yana successful yayi, wato kai adding ɗin website ɗinka a cikin Google AdSense kenan. Kada ka manta na faɗa ka za ka adding ɗin site fiye da guda 100 ma zai baka dama wato kai adding ko da adadin da kake buƙata. Mun ka duba za ga site guda biyu ne muka yi adding ɗinsa a lokaci ɗaya, amma ga duka ƙasa za ga FS file ne wanda muka yi adding ɗin shi yanzu kenan. To zai baka dama wato kai adding adadin da kake so. Yanzu muka dawo wannan, sai ka taɓa inda aka sa earn kenan. Wato in ka duba za ga wato ba zai nuna maka wani abu, zai nuna maka ma again create account. To a nan gurin zan dan ƙara jaddada maka bayani akan cewa dama na faɗa maka cewa difference Gmail kenan, wato Gmail ɗin da muka buɗe Google AdSense account daban da kuma Gmail ɗin da muka buɗe wato wannan Blogger website ɗin namu daban, shi yasa zai nuna maka haka. Amma kada kai tunanin wai saboda ya nuna maka haka wai da akwai matsala. Wannan ba zai shafi wato website ɗinka kwata-kwata ba, kuma sannan ba zai ja maka matsala a cikin website ɗinka ba. Yana da ya connecting successful, za ga za su yi notifying ɗinka a Gmail ɗin da ka buɗe wato wannan Google AdSense account ɗin cewa your site is approved, wato kana ka shirya kenan na receiving ɗin wato talla a cikin website ɗinka, kuma sannan su dinga biyan ka. Abin da ya sa dama muka nuna maka kaso da wancan website ɗin namu da muka buɗe na farko bai reaching ɗin abin da ake buƙata ba. Yanzu wannan kai loading, za ga FS file, za ga akalla muna da posting a ciki, many posting da yawa kenan. To dalilin da yasa kenan muka ɗauko wannan site ɗin muka sa shi. Yanzu wannan shine ƙarshen bidiyon namu, kuma sannan zan ce maka fatan alkhairi da fatan nasara. Allah ya sa mu dace gaba ɗaya.
In kai baƙo na wannan channel ɗin tamu, ka daure ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawa, sai da mun ɗora sabon bidiyo zaka sani. Kuma sannan kada ka manta, kana da damar da zaka yi sharhi, wato tambaya ko neman ƙarin bayani ko abin da bai shafi bidiyon nan namu ba. Mun gode.